Masoyan Zainab mai agogo kuna yi. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa a cikin ƙayataccen littafin ku mai suna Kishin Mata, wallafar Hafsat Hafnan. Idan mai sauraro na biye da mu a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne inda muka ce duk jikin Baɗo ya mutu da wannan nasihohi da Jamilar ke mata. Nan da nan ta fara jan istighfari tana mai neman gafarar Ubangiji. Sosai ƙaunar take yi wa Jamila ya sake samun matsuguni a cikin zuciyarta. Ita ko Hafsa tana can a zaune ta zuba uban tagumi. A zahiri dai idanuwanta a kansu yake, amma a hakikanin gaskiya ta lula duniyar tunani ne. Wataƙila dai hakan baya rasa nasaba da rashin lafiyar mijinsu. Nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Baɗo ta kamo hannayen Jamila tana shashsheka. Duk fuskarta ta yi shaɓe-shaɓe da hawaye, ta ce, "Anti Jamila, ba zan taɓa gajiya da cewa ke ɗin wata haske ce a cikin rayuwata ba, haka kuma ba zan taɓa daina miki kallon wata aba mai daraja da kuma kima a wajena ba. Ki sani ko a cikin matan ma ke ɗin sarauniyarsu ce, wallahi ina miki son da ko ruwa ba zai iya kashe kishinsa ba, don ke ɗin kin kasance wata halitta ce wacce ke son ganin farin ciki na da kuma ganin kin ɗora ni akan hanya madaidaiciya, halittar da ko kaɗan babu son zuciya a tattare da ita, halittar da tafi son ganin dariya da kuma farin cikin wani akan nata, halitta mai karamci da kuma tsantsar haƙuri." Rushewa ta sake yi da kuka tana faɗin, "Kai Anti Jamila, Allah ya ƙara miki haƙuri ya kuma cika miki burinki na samun rabon haihuwa." Bata yi wata wata ba ta kai mata runguma. Jamilar ta amsa da amin, tana ƙoƙarin cije kukan da ke neman cin mugun ƙarfinta. Duk wani a wurin idan ya dube su sai sun ba shi tausayi, don a tunaninsu a kan rashin lafiyar mijin nasu ne yasa suka shiga cikin wannan halin. Umman Baɗa ce ta taso daga inda take ta zo wurinsu, sai faɗa take musu akan wani dalili ne zai sa su zauna su ta shirga uban kuka bayan a yanzu addu'a ce kawai gidaɗen yake nema daga wurinsu. Tsawa ta dokawa Baɗa ta ce, "Idan na sake jin ko tarinki ne, to wallahi sai na yi ƙasa-ƙasa da ke a nan wurin, tunda ke ɗin baki jin rarrashi, mutuniyar banza kawai." Yumma ce ta ƙaraso wajen tana baiwa Umma haƙuri, ta kamo hannun Baɗo suka je can gefe, ta shiga bata baki, amma ita kanta dauriya kurum take yi, don babu uwar da za ta ga ɗanta cikin wannan halin da Gidaɗo yake ciki sannan a ce ba za ta shiga wani hali ba. Amma dole ne ta zama jajirtacciya, idan ta nuna damuwarta yara ma suka nuna, to waye zai lallashi wani? Tun da mummunan al'amarin nan ya afku, san Mustapha ya kasa samun kwanciyar hankali, don gani yake yi ta dalilinsa ne dan uwan nasa ya shiga cikin wannan halin. Haka kuma sanadinsa ne Baba Muniru ya rasa ransa. Dan da a ce bai bata wa Gidaɗo rai ba, da duk hakan bata faru ba. Tun da aka kwantar da Gidaɗo shine ke kwana da shi tare da Baba Shagari, wato mahaifin Baɗo. Babu abin da ya fi jefa Mustapha cikin tashin hankali idan ka cire halin da ɗan uwansa ke ciki, kamar zantukar Malam Musa mai taxi da ke ta yi masa yawo a ka har yake neman tarwatsa kwakwalwarsa. Faɗi yake, "Wallahi tun ranar da na barku ban sake samun sukuni da kuma kwanciyar hankali ba, don tsoro na ɗaya. A yau idan na faɗi na mutu sai Allah ya kama ni da laifin haƙƙinka da na ci, ma'ana tamkar cin amanar ka ne na yi da ban faɗa maka gaskiyar abin da ka buƙata ba, amma sai na gwammace take gaskiyar sannan na rufe da ƙarya. A gani na hakan zai kawo maslaha da kuma wanzar da zaman lafiya, duk da cewa na san hakan ba daidai ba ne. Ba ni burin a ce ni ne sanadin kunna wutar fitina a tsakanin ma'aurata, don zan zama tamkar munafiki ne. Ko da na koma gida ban sake samun kwanciyar hankali ba har yau da nake maka magana, shi yasa kawai na yanke shawarar zuwa na faɗa maka gaskiya ko zan samu sukuni. Wato matarka dai a wannan rana ba daga wajen gyaran kai na ɗauko ta ba, daga gate ɗin Five Star Hotel ne na ɗauko ta, kuma na imani da Allah daga nan ta fito. Sannan kuma kallo ɗaya za ka yi mata ka tabbatar da cewa hankalinta a matuƙar tashe yake, don ko a cikin motar ma waya take yi tana kuka. A cikin zancen nata kuma na ɗan tsinci wani abu. Bayan ta ƙare wayar A inda take cewa, "Don girman Allah mami, ku yi haƙuri ku bar ni da mijina, ai ita haihuwa ta Allah ce, kar ku raba ni da shi, sannan ku ce za ku aura ni ga wani kamar yadda kuke ƙoƙarin yi." Kalaman nan nata sun matuƙar ɗaure min kai. Kuma a take na tabbatar wa kaina da cewa tabbas wannan baiwar Allah tana cikin halin haula'i. Shawara ta a gare ka shine kar ka ɗauki mataki kai tsaye, ka zauna ka yi nazari akan al'amarin. Sannan kuma yanke ɗanyen hukunci cikin fushi duk ba naka ba ne, ka bi komai a sannu, na barka lafiya. Daga haka suka yi sallama. To, tun a sannan ne fa Mustapha bai sake samun nutsuwa da kuma kwanciyar hankali ba. A kullum sai zantukan wannan bawan Allah ya faɗo ransa. Kuma yana so ya yi bincike, amma halin da ɗan uwan nasa yake ciki ne ya hana shi. Tambayarsa kullum ita ce mai gida da yake son nuna masa a gidansa. Ba fata ake ba, yanzu idan rai ya yi halinsa shi kenan ba zai taɓa sanin komai wanda ya danganci abin da yake da niyyar nuna masa ba. Wa ya sani ma ko duk akan Azima ne. Tuni ya ji wani muguwar tsanarta ya kai wa zuciyarsa cafka, a fusace ya miƙe daga inda yake zaune, ya je inda yake tunanin Azimar take zaune a cikin su Hafsa, amma ko da ya je bata nan. Duban Hafsa ya yi wacce take zaune ita kaɗai, ta lula cikin duniyar tunani. Ina Azima ta shiga? Ya yi ƙoƙarin tambayar ta amma shiru, sai da ya sake tambayar ta a karo na biyu, sannan ta yi firgigit ta ce, "Uncle Musti, magana kake yi?" Sai da ya haɗiyi wani yawu mai ɗaci sannan ya ce, "Cewa na ina Azima ta shiga?" Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, "Au, ai tuntuni ta fita rakiyar ɗan uwanta kuma har yanzu bata shigo ba, aƙalla ta fi minti 30 a waje." Bai sake sauraron ta ba, ya ja jiki ya bar wajen zuwa waje. Bayan Azima ta sallama ɗan uwanta, waɗanda suka zo dubiya sai suka ja mai ita da Kasim a waje, har ta tsaya tana ƙara yi masa gaisuwar rashin da aka yi. Can cike da damuwa ta ce, "Kasim, ban dai faɗa maka ba ne saboda tashin hankalin da muka tsinci kanmu a ciki, amma sosai nake cikin wani hali. Kwata-kwata maganar kirki ta daina shiga tsakanina da Mustapha tun da wannan mummunan al'amarin ya afku. Tsakanina da shi sai hantara da kuma jefa min baƙaƙen maganganu. A farko na masa uzuri don a tunanina watakila halin da ake ciki ne ya kawar masa da dukkan wata walwalarsa, amma sai na ga kamar abin ba haka ba ne. A kullum lamarin sai daɗa girmama yake yi. Ko jiya ma da ya dawo gida wanka sai da na yi ƙoƙarin tsare shi da tambayoyi, amma ka san me? Wani zafaffen mari ya yanka min sannan ya ce kar in takura rayuwarsa don bai da lokaci na a yanzu. Idan ya gama da tashin hankalin da ke gabansa zai waiwayo gare ni. A lokacin ya gama tanadar dukkan wasu gamsassun hujjoji a kaina." Fashewa ta yi da kuka tana faɗin, "Kasim, me kake tunani? Baka tunanin ko Mustapha ya gano alaƙata da kai ne?" Cike da tashin hankali, Kasim ya ɗora hannunsa akan fuskarta inda shatin mari ya fito, amma sai ka ƙura mata idanu ne za ka ga shatin marin. To, da yake ana cikin tashin hankali, shi yasa babu wanda ya lura da hakan. Da jajayen idanuwansa ya ce, "Yanzu shine ya mare ki haka?" Kafin ta kai magana sai hango Mustapha ta yi ya fito waje kuma idanunsa kyama kansu. Fuskar nan tasa babu alamun annuri a kai, hannayensa zube cikin aljihun wandonsa. Zuciyarta ce ta ji ta yi wani irin tsalle, tamkar za ta fasa kirjinta ta fito waje. Da rawar murya ta ce, "Kasim, duba bayanka. Gashi nan fitowa." Da hanzari ya waiga, idanuwansa ya sauka a kansa. Shi kansa ji ya yi tamkar zuciyar tasa za ta faso waje tsabar tashin hankalin da ya darar masa. Kafin su kai ga neman shawarar abin yi, sai ganinsa suka yi ya nufo su gadan-gadan. A hankali Kasim ya soma ja da baya-baya, fuskarsa na nuna tashin hankali muraratan. Ko kallon Mustapha bai yi ba, ya fusgi hannun Azima ya nufi motarsa da ita. Sai tarjewa take gami da fashe masa da kuka tana faɗin, "Musti na, I'm very sorry, ba abin da kake tunani a kai ba ne." Hannu ya sa ya datse laɓanta ya ce, "Karki cika min kunne da hayaniya, ko kin ji na ambaci cewa kin yi wani abin ne?" Ya faɗa da jajayen idanuwansa wanda suka cika da hawaye, al'amarin da ya sanya 'yan hanjin cikin ta canja wajen zama. A sanyaye ta saki jiki ya ci gaba da janta har wajen motarsa. Bude gaban yayi ya jefa ta, sannan ya koma ɓangaren direba ya tayar da motar ya fice daga cikin asibitin da gudu, kuma duk akan idon Kasim wanda ke cikin tashin hankali mara misaltuwa. Samun kansa yayi da san bin bayan su ya ga inda za su je, duk da cewa a zuciyarsa ta raya masa cewa gida ne za su, amma sai ya ji kawai yana son bin bayan su. Hakan ya sa ba tare da wani dogon tunani ba ya isa ga mashin ɗinsa ya hau ya bashi wuta ya bi bayansu. Fitar Mustapha da kamar mintuna 5 gida ɗaya farfaɗo ɗauke da salati a bakinsa. Yana mai ƙoƙarin dafe kansa, da sauri likitoci suka yo masa caka.
Salati yake yana faɗin, "Ku taimaka min kaina, wai me ya faru da ni ne kuma a ina nake?" Likita ne ya ƙarasa kusa da shi da sauri yana faɗin, "Ka ba a hankali, ka ɗan samu rauni ne a ka." Shiru ya yi jin abin da likitan ya faɗa, ya shiga tunano abin da ya faru da su. Hoton mummunan yanayin da suka tsinci kansa a ciki a wannan ranar ne ya shiga hasko masa tamkar yanzu abin ke faruwa. Da sauri ya rintse idanu gami da ciza ƙasan leɓensa sosai tamkar za ya huda shi. Ƙara ya saki gami da fashewa da wani matsanancin kuka, a rikice yana faɗin, "Baba Haruna, Baba Muniru, don Allah ku tashi, kar ku mutu, don Allah kar ku mutu." Likitocin suka shiga girgiza kai sosai suna mai cike da tausayinsa. Likitan da ke kusa da shi ne ya sake cewa, "DCP, ka yi haƙuri, ka ba a sannu, kar ka maida mana aiki baya. Satinka kusan ɗaya kenan fa baka san inda kake ba sakamakon mummunan hatsarin da kuka samu, amma alhamdulillah ka farfaɗo a lokacin da muka fidda rai da tashinka." Jin abin da likitan ya faɗa ya sa ya waro idanu waje cike da mamaki yana faɗin, "Har an fidda rai a kaina kace fa?" Daga kai likitan ya yi alamun tabbatar masa da zancensa. Hawayen tausayin kansa ne ya ziraro masa. A hankali ya ce, "Allah, ina matuƙar godiya da ka sake ara min wani ran. Na yi alkawarin bauta maka fiye da da, don na san duk cikin jarabawa ce da ka saukar a kaina domin na gyara alaƙata da mutane. Haƙƙin Mubina kaɗai ma ya ishe ni." Ya faɗa yana matsar ƙwalla. Likitoci sai kallonsa suke cike da tausayawa. Can ya sake kallon likitan yana faɗin, "Ina sauran waɗanda muka samu hatsarin da su?" Likitocin suka shiga kallon kallo a tsakani, domin kuwa ba su da amsar bashi, ba za su iya gaya masa cewa ai ɗaya a ciki ya rasu ba, don yana iya sake shiga wani halin. Da ƙyar Dr. Fa'i ya iya haɗo zance ya ce, "Ai su sun samu lafiya, dama kai ne kawai ka rage, amma yanzu alhamdulillahi tun da gashi ka farfaɗo." Ajiyar zuciya ya sauke yana mai furta kalmar alhamdulillah a jere. Can ya sake cewa, "To ina sauran mutane na? A kira su mu ga juna ko hankulanmu zai kwanta duka." Likita ya amsa da to, sannan ya ce, "Bari mu gama duba ka tukunna kafin a ba wani damar shigowa." Bayan likita ya yi gwaje-gwajensa ya tabbatar da cewa babu sauran wata matsala sai ɗan abin da ba a rasa ba, dama can farfadowar tasa kawai ake fata. Kuma yanzu alhamdulillahi tunda an ci nasara. Fita waje ya yi don gaya wa mutanensa da daɗin labari, domin kuwa dukkan wani mai ƙaunarsa da ma wanda baya ƙaunarsa duk an cika asibitin ne ana jiran a ga ikon Allah a kansa. Abin fa haddasa 'yan sanda a ciki, manya da kuma ƙananunsu. A ɓangaren sa Azima kuwa faɗi take, "Haba Mustina, magana fa nake maka amma kayi min banza. Na ce maka tsare ni yayi yana tambaya ta wanda ya mare ni har yatsunsa suka fito akan fuskata." Da tsananin ɓacin rai ya katse ta da cewa, "Shine har kika bashi damar taɓa miki fuska dan baki san darajar auren da ke kanki ba? Idan shi ba shi da hankali ai ke kina da shi, amma da kike ɗin baki damu da halin da zan shiga ba, baki ki ko in haɗe zuciya in mutu ba. Lallai ma Azima kin ci amanar aure da kuma soyayyar da na baki, kin juya ni son ranki tamkar masa a tanda. Kin maida ni makahon ƙarfi da yaji tare da ingiza ni cikin duhu." Ɗauke kai yayi daga gare ta ya maida kan hanya yana tuƙi. Murmushi mai ciwo ya saki ya ci gaba da faɗin, "Hakika muna rayuwa ne a cikin duniya mai cike da mutane marasa aminci da masu cin amana. Azima, cin amanar wani a kowace hanya mugunta ce. Cin amana mafi sa baƙin ciki ita ce zina, ko da yake cin amana hali ne da ke nuna cewa muna kwanaki na ƙarshe." A kiɗima ta dube shi, gabanta na harbawa da sauri tana faɗin, "Zina kace fa? To ni na aikata zinar ce da har zaka ce na ci amanarka?" Murmushin takaici ya saki gami da satar kallonta yana faɗin, "Kin manta an ce zinar idanu ita ce ji, zinar kunnuwa ita ce gani, zinar harshe kuma ita ce magana, sannan zinar hannu kuma ita ce damƙa, wanda shine abin da na kama Kasim yana aikatawa a kanki. Shin kin manta zinar kafa ita ce taku? Zuciya kuwa tana kwaɗayin hakan kuma tana fata. Al'aura kuma shi ke gasgata hakan ko ya ƙaryata." Ya ida maganarsa tare da sakar mata wani murmushi. Tuni ta ji numfashinta na barazanar ɗaukewa tsabar tashin hankali. Hawaye ne kawai ta je na gudu daga idanuwanta babu ƙaƙƙautawa. Ko kafin ta farga sai gani ta ya haura titin da zai kai ka five star hotel a maimakon titin da zai fidda su cikin anguwarsu. Al'amarin da ya sa hankalinta ƙara ƙololuwar tashi har ta ji zarginta na neman tabbatuwa, wato asirinta ne ya tonu. Cike da tashin hankalin da bata taɓa mafarkin shiga irinsa ba ta ce, "Musti, ina za mu kuma?" "Ina ce gida za mu."
Satar kallonta yayi ya gaida ta rikice, wanda hakan zai tabbatar maka da cewa lallai ba ta da gaskiya ko da na ƙwayar zarra ne. Ba tare da ya sake kallon ta ba ya ce, "Wani wuri zaki raka ni, daga nan sai mu koma asibiti." Yawo mai ɗacin gaske ta haɗiye. Muryar tana mugun rawa ta ce, "Ina kenan?" Sosai ya haɗe rai tamkar bai taɓa sanin dariya ba ya ce, "Malama, kar ki cika da tambayoyi, idan mun isa za ki gani da idanunki." Daga haka babu wanda ya sake cewa ɗan uwansa komai. Kowanne da tunanin da yake a zuciyarsa, tashin hankali da damuwa suka cika mata zuciya. Lokaci zuwa lokaci take zazzaro idanu tana dube-dube, ba sai an gaya maka ba, don a kallo ɗaya da zaka yi mata zaka karanto rashin gaskiya ta tare da ita. Tuni Mustapha ya raɗa sarewa da wannan al'amarin, don babu tantama matar tasa ta aikata abin da yake zarginta a kai ne, wato bin maza. Babu zato kawai ya ji wasu zafafan hawaye sun wanke masa fuska. Faɗi yake, "Matata, ya zaki min haka bayan na aminta da ke? A zatona kina ƙaunata kamar yadda ni ma nake ƙaunar ki. A zatona kin riƙe min amana tamkar yadda ni ma na riƙe miki. Ashe ashe duk mafarki nake yi, sai a yanzu ne na farka. Kin ci amana ta, Azima." Ya ida maganar tare da sa hannu yana goge hawayensa. Bata ma san yana yi ba, don ita kanta ta yi nisa ne a cikin tunani. Tun lokacin da Kasim ya ga sun haura titin Five Star Hotel, sai kawai ya ji hankalinsa ya tashi ainin, amma sai ya yi ƙoƙarin kwantarwa da kansa hankali har yake faɗin cewa watakila ba nan za su ba. Ci gaba ya yi da binsu a baya ba tare da saninsu ba, kaɗan ne kawai ya rage zuciyar Azima ba ta yi bindiga ba. Tsabar tashin hankalin da ya shige ta ganin yana zuba hon a daidai gate ɗin Five Star Hotel. Kafin ta kai ga magana an wangale musu ƙofar, babu ɓata lokaci ya danna hancin motar zuwa ciki. A parking space ya faka motar, sannan ya dube ta ya ce, "Sako mu je." Sai kallonsa take ta kasa magana saboda tsananin mamaki. Cike da fargaba ta ce, "Hotel, Musti, me za mu yi a hotel kuma? In ma haƙƙinka kake son karɓa, ai muna da gida, da can ɗin ne muka tafi, amma ba wai mu zo nan mu zubar wa kanmu mutunci ba. Yanzu me kake tunanin mutane za su fassara a kaina? Kallon karuwa fa za a yi min." Danne takaicinsa ya yi sannan ya ce, "In ban da sharmanki, karuwai ne kaɗai ke ziyartar hotel? Ke ina ma ruwanki da sa idan mutane ne, tunda kin san cewa ke ɗin ba karuwa ba ce da aurenki. Daɗin daɗawar ma tare kike da mijinki." Cike da ƙarin tashin hankali ta sake cewa, "Mustina, ba za ka gane abin da nake nufi ba ne, ka san ba mu taɓa zuwa hotel ɗin ba ne, shi yasa. Amma ba komai, mu je idan har hakan shi ne zai faranta maka." Ta faɗa tana dubansa, don masifar ƙaunarsa take yi. San ba ta jin daɗin sabon halayen da yake nuna mata yanzu. Tana son ganin sun koma kamar yadda suke mutuwar son junansu, babu faɗa balle zagi a tsakaninsu, mutunta juna ne da kuma soyayyar da suke wa junansu. Kala bai sake ce mata ba ya fita, ita ma ta buɗe ƙofa ta fito, suka fara hanyar shiga, kowanne da abin da yake sakawa yake kuma warwarewa. Kasim kuwa tun da ya ga sun shiga wannan hotel ɗin ya ja wani wawan barki yana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, shi kenan ta faru ta ƙare, ruwa ya ƙare wa ɗan kada, asirin mu yau ya tonu." Ya furta cike da tashin hankali tamkar zai saki ɗan marayan kuka. Da ƙyar ya iya jan mashin ɗin zuwa gaban wani ƙatoton famasi wanda yake kallon hotel ɗin ya faka. Sauka ya yi daga mashin ɗin yana duba-duban hotel ɗin, amma sai dai baya iya hango abubuwan da ke gudana a ciki, kasancewar gate ɗin a rufe yake. Da ka gan shi kamar mara gaskiya, shigewa cikin famasin yayi don muddin ya tsaya a waje, to fa idan suka fito za su gan shi. Hakan kuma zai taimaka wajen ƙarasa jagula al'amarin. Lokaci zuwa lokaci yake kai duba ɓangaren hotel ɗin daga inda yake tsaye. Shigar su ciki ya yi daidai da bayyanuwar wannan receptionist ɗin wanda kwanakin baya ya taimaka wa Kasim sayo kaya a boutique. Yana ganin Mustapha ya washe haƙora, don ba zai taɓa mantawa da fuskarsa ba, kasancewar ya ɗan mori wani abu daga gare shi, wato da ya bashi wasu 'yan canji lokacin da ya aike shi. Mai sauraro, idan har baka manta ba, dama mun ce tsakanin Mustapha da Kasim suna matsanancin kama da juna. To, hakan ne ya sa wannan matashin yake ganin kamar Kasim ne, da sauri ya nufo Mustapha yana washe haƙora, al'amarin da ya jefa shi Mustaphan cikin tsananin mamaki. Ko da ya bashi hannu don musabaha, da ƙyar ya iya bashi nasa hannun, jansa gefe yayi yana faɗin sa, "Ai na aza ko ba za ka sake waiwayo hotel ɗin nan ba ne, wallahi jiya na gama yanke shawarar ƙona kayan girlfriend ɗinka."
Don na rasa yadda za a yi na same ka na baka su. Cike da rashin fahimta Mustapha ya ce, "Ban fahimce ka ba, wace girlfriend ɗina kenan? Sannan kuma wani kayan kake magana?" Ɗauke fara'arsa John ya yi cike da tsantsar mamaki yake faɗin, "Habasa, ya kake abu kamar ka manta da ni? Ko ba kai ne Kasim Muniru ba? Saboda wancan lokacin na duba record book ɗin, sunan da ke kai kenan, kuma zan iya tunawa kai ne ka kama ɗaki mai lamba 105, har kuma ka aike ni siyan wasu kaya a boutique. Bayan wucewarka ne da na koma don kintsa ɗakin shine na ga wasu kaya a yashi a ƙasa wanda babu tantama na budurwar da ka zo da su ne." Dafe kai Mustapha ya yi yana mai ambaton kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Babu tantama wannan mutumin yana tunanin ko Kasim ne. Tunano abin da ya faru 'yan mintunan da suka wuce, wato lokacin da ya kama Kasim yana taɓa fuskar matarsa. Ya ilahi, ya sake faɗi. Yana nufin Kasim shine yake tarawa da matarsa Azima. Da sauri kuma ya kawar da wannan ƙazamin tunanin daga ransa, don a ganinsa matarsa ba za ta taɓa cin amanarsa ba. Ko abin da ya faru a tsakaninta da shi Kasim ɗin tsautsayi ne, sai dai kuma menene ta zo yi a hotel a kwanakin baya? Ya kamata ya bincika, mafita kuma ɗaya ce, shine ya yadda shi ɗin ne Kasim Munir, don sosai yake son ganin waɗannan kayan budurwar, idan ma na Azima ne duk zai sani, amma ko kaɗan baya fatan hakan ta faru. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kar ku manta tashar Whiteblood Multimedia area yi cakwai ga shiri da muradin zuciya. A nan ake kawo wannan shiri. Kar ku manta muradin zuciya za a ba ta tashar Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube.